Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk musulmi zuciyarsa tana daɗi, yana jin farin ciki, yana jin annashuwa, yana jin nutsuwa, yana jin walwala, yana jin annuri in an ce Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah alaihi salatu wassalam. Wannan suna yana da daɗin ji. Muhammad alaihi salatu wassalam an ciro shi daga Hamida ya hamadu hamdan. Hamida ya hamadu hamdan. Cikin babin fariha ya farahu farahan. Sai aka yi masa ziyadatu tad'if, sai koma hammada yuhammidu tahmid. Hammada yuhammidu tahmid. Sai aka gina ismu fa'il Muhammad, ismu fa'ul Muhammad, Muhammad. Wasu kan ce Muhammad, mu mimun, mimun ɗin nan, m ɗin nan ana mata rufu'a ne, mu Hammad, Muhammad, ba Muhammad ba, ba ma, ba mo ba. Wasu na cewa mo, wasu ce ma, Muhammad, wasu ce Muhammad, mu, Muhammad, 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 ba Muhammad. Da masu cewa Ahmed, Muhammad, sunan annabi baka iya faɗa ba. Kana musulmi sunan annabi baka iya faɗa ba. Muhammad za karanta da kalmomin boko sai kai M U H A M M A D. Muhammad, Hammad, Hammad. Akwai ɗan gunna a nan, Muhammad, Muhammad alayhi salatu wassalam. Yana nufin shayabo, domin kalman hamida yabawa kenan, kamar alhamdu, ita ma daga nan aka ciro ta hamd, daga nan aka ciro Hamid, aka ciro Hamad, Mahmud, Ahmad, Hamid, Hamad, Hamud, Fa'ul, duk daga hamida yahmadu hamdan, alhamdu lillah, hamd yabo, sunan annabi shayabo, Muhammad wanda aka fi yabo, Muhammad mai yabo, Muhammad wanda aka fi yabo alaihi salatu wassalam. Ma'ana duk halitta Allah ba wanda ake yabo kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasa Muhammad Ahmad, Ahmad wanda ifi yaban Allah, Muhammad wanda Allah ifi yabansa, bayan Allah suke yabansa. Sunan annabi daɗi gare shi, sunan annabi yana sa farin ciki a zuciya. Sai aka ce Rasulullahi, Rasulullahi, Rasul mai kawo saƙo daga Allah, manzon Allah, wanda Allah ya aiko, ma'aikin Allah, manzon Allah, jakadan Allah, Rasul, Rasulullah, aka raba shi zuwa ga Allah. Manzon na Allah ne, an raba manzancin zuwa ga Allah, ma'ana duk abin da ya kawo daga Allah ne, ba shi da wani abu nasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya kawo daga Allah ne, shine Rasulullah. Rasulullah wanda Allah ya aiko, tunda Allah ya aiko shi to akwai abu huɗu. Akwai mursil wanda ya aiko shi, akwai mursal shi da aka aiko, akwai ar-risala abin da aka aiko shi da shi, akwai kuma al-mursal ilaihim waɗanda aka aiko shi gurinsu, su ne al-ins wal jin. Kenan Allah ne mai aike, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai kawowa abin da aka aiko da shi Alƙur'ani, waɗanda zai kawowa mutane da aljanu. Kamar da cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahama ga talikai. A nan akwai mai aiko shi, akwai shi da aka aiko, akwai abin da aka aiko shi da shi, akwai waɗanda aka ce ya kawo wa. To wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi sa Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kun bi shi kun shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi annabi ya bi Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna so na, in ji Allah, ku bi manzon Allah, sai Allah iso ku. Falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wama atakum ar-rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah. Mai neman tsira ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Mai neman tsira ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai neman tsira ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai neman tsira ya yi aiki da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai neman tsira ya kwaikwayi style irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aurensa, a kasuwancinsa, a mulkinsa, a siyasarsa, a malantarsa, a kasancewarsa uba, kasancewarsa miji, kasancewarsa aboki, ya yi mu'amala, ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahirinsa da baɗininsa da manyan abubuwansa da ƙananansa. In kai haka ka tsira, in kai haka ka samu tsira. Abinda Muhammadun Rasulullah yake nufi kenan. Mun ɗau alƙawari manzon Allah za mu bi sau da ƙafa. Da'atuhu fi ma amar, duk abin da ya sa a tashi a yi. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk al'umma ta 'yan aljanna ne sai wanda baya so. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya sa an baya so. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku hanu. Amma atakum rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Innama ahlakana man kana qablakum kasratu su'alihim wa ikhtilafum ala anbiya'ihim. Idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Idan nace ku yi, ku yi, in na hana ku ku hannu. Wanda suka halaka, in an ce su yi ba sa yin, an ce su bari ba sa bari. Sannan duk labarin da manzon Allah ya bayar ka yadda, ka gasgata, ka karɓa, ko ka gane ko baka gane ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ka jingina rashin fahimtar gare ka. Minallahi risala wa ala nabiyil balag wa minna taslim. Amantu bi rasulillah, amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, amantu bi rasulillah wa ma jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Kai kishin sunnarsa, kai kishin addininsa, kai kishin gidansa, ka so manzon Allah, ka so iyalan manzon Allah, ka so abokan manzon Allah, ka so dangin manzon Allah, ka so jikokin manzon Allah, ka so komai na manzon Allah, ka so shi. Kai kishin manzon Allah, kai kishin sunnarsa, ka ɗabbaƙa ta, kai aiki da ita, kai kira zuwa gare ta. Ka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga sharrin maƙiya, ka yaɗa sunnarsa, ka yaɗa karantarwarsa, ka yaɗa halayensa, ka ɗabbaƙa koyarwarsa. Ya koyar da gaskiya da amana da tausayi da rahama da jin ƙai da zaman lafiya da girmama sama da tausayawa na ƙasa. A lahira za a tambaye ka ne akan manzon Allah, a kabari za a tambaye ka akan manzon Allah. In ya wanda bai bi manzon Allah ba ya yi asara, ya taɓe. Allah ka sa mana ƙaunan manzon Allah da girmama manzon Allah da bin manzon Allah da aiki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwa akan sunnar manzon Allah da mutuwa akan sunnar manzon Allah da tashi akan sunnar manzon Allah da kuma shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar alkiyama. Mu haɗu a darasi na 3 insha Allah. Darasi na 4 insha Allah.